Kabilar Kurd, wanda ake kiransu da Kurdawa, kabila ce mai faɗi wanda take rayuwa a ƙasan Kurdistan a da, wanda a ƙasan ta haɗa tun daga Iran, Iraki, Syria har ma da Turkiya. Wasu yankuna na wannan yankin a lokacin sun kasance suna ƙarƙashin wannan ƙasa ta Kurdistan. Kabilar Kurdawa kabila ce mai faɗi wanda ta shahara da yaƙe-yaƙe da kuma ƙoƙarin samun makanta 'yanci bayan ƙwace mata ƙasa, ko kuma in ce bayan raba ƙasashe mabambanta, lokacin da aka raba ƙasashensu ko kuma ƙasansu na Kurdistan, inda ya samu ma ƙasashe mabambanta. Iraki aka fidda wani yanki ya koma cikin Iraki, wani yanki yana Iran, wani yanki yana Syria, wani yankin daular nasu kuma a cikin Turkiya. Kabilar Kurd dai adadin su ya kai kashi 10 a cikin 100 na al'umman ƙasan Iran, wanda suke rayuwa a da a yankin Ilam, Kermanshah da kuma Kurdistan. Wannan kabila wanda ake kiranta da Kurdawa a Hausance, wannan kabila ta Kurdawa suna da tarihi mai zurfi ko kuma tarihi na dubban shekaru, wanda tarihi ya tabbatar cewa su ne asalin mazauna yankin Gabas ta Tsakiya ko kuma tsaunukan da suke wannan area, wanda suka hada tun daga tsaunukan Taurus, tsaunukan Zagros da sauransu. Wannan kabila da an shaida cewa 'yan asalin zuriyar Median ne, wanda suka kafa daula ta Median a shekara ta 670 da wani abu kafin haihuwa Annabi Isa, wanda wannan daula nasu ta wani shekara wajen 200 tana mulki, wanda suke rayuwa a arewa maso yammacin Iran. Wanda kabila dai saboda yanayi na daɗewa, harsuna ko kuma ƙabilu ko kuma al'adu na ƙabiloli mabambanta ya shiga cikin wannan ƙabila tasu ta Kurɗawa, wanda har a yau suna da ƙungiyoyi a Iran da kuma sauran ƙasashe na neman 'yanci. Sannan an shaida suna daga cikin ƙungiyoyin da suke ƙoƙarin ganin an ba mu al'umman Falastinu 'yancinsu a yau, wanda aka yi danne musu 'yancinsu tsawon shekaru masu ɗimbin yawa. Wannan ƙabila ta Kurɗawa, tarihi ya tabbatar cewa sun yi rayuwa a wani yanki da ake kiran shi da Plateau a cikin Iran na tsawon shekara wajen 1000 ko kuma dubu da wani abu a ƙarƙashin daular Sansani da kuma Achaemenid ko kuma Achimi yadda ake faɗa. Kurɗawa wanda suke rayuwa a Iran sun samu rikici a ƙarni na 16 da masarautun Ottoman da kuma Safavid, wanda ya kai ga yaƙe-yaƙe domin ƙwatan makansu 'yanci ko kuma domin kafa daular. Saboda wannan kabila ta ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman a zamanin daular Riza Pahlavi, tsohon sarkin Iran, a shekara ta 1970 wani abu, wanda ya kai ga an yi ƙoƙarin a shafe su a doron ƙasa wanda a yankin Iran, amma wannan abu bai kai maci ba, wanda sai ga juyin juyin musulunci, ko in ce juyin juyin halin addinin musulunci wanda Imamu Khomeini ya yi, wanda daga lokacin wannan tsari na mulkin Pahlavi ya rushe, sannan kuma wannan al'umma suka samu 'yancin ci gaba da rayuwa. Duk da cewa bayan wasu lokaci an samu wasu daga cikin suna ƙoƙarin su tada tarzoma da ƙoƙarin samun makansu 'yanci da cewa asalin yankunan Iran ko kuma ƙasashen eriyan Iran to ƙarƙashin daular suke ko kuma masarautarsu ne. To amma wannan abun bai kai gaci ba, saboda hukumar Iran ta samu yadda tafiyar da al'amura yadda ya kamata, sai kuma da tabbatar musu da cewa suna da 'yancin su yi rayuwarsu yadda ya kamata kamar yadda suke yi a masarautansu a shekaru dubbai da suka gabata. Mafi yawan wayannan kabila da na Kurdawa sun kasance musulmai kuma Ahlus Sunna wanda suke ƙarƙashin mazhaban Shafi'iyya, duk da cewa a cikinsu akwai wanda Kiristoci ne, wasu kuma suna addinin Majusawa ko kuma in ce Zoroastrian, sannan akwai 'yan Shi'a wanda mafi yawan su a ƙasan Iran ake samun su, sai kuma sauran ƙabilu ko kuma sauran addinai mabambanta wanda wasu ke daga cikin addinin Yazidiyan, addinin Alfajar, addinin Baha'i da sauran addinai, sai kuma wanda suke addinin gargajiya. Sai dai a baya-bayan nan an samu tasiri ko kuma an samu wayansu ɓangare na Kurdawa masu yawa wayanda suka bayyana cewa su suna kan addinin Zoroastrian ne, wato Majusanci, inda suka bayyana da sabon takalidai na wannan addini na Majusanci. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASJ Tama TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma na like, kuma na comment, kuma na share ɗin bidiyon mu. Ku yi follow mu a TikTok, Instagram, Twitter da sauran kafafen sada zumunta. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shama.